Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kai.
A Zamfara duka muna kira sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Basa an karaba a yanzu dai ka kai.
Dauda Lawal Dare.
Yan Zamfara na faɗi a yau sai kai.
Dauda Lawal Dare.
Kawo doki muna biɗar jin cira al'umma a damuwa.
Lallai.
A Zamfara mun ga garkuwa.
Lallai.
Sai ka maida ta sabuwa.
Lallai.
Da juna mi ta jituwa.
Lallai.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Masu kallonmu da sauraronmu daidai wannan lokaci, Assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na PDP Ke Magana. Wannan shiri dai shiri da jam'iyyar PDP ta jihar Zamfara ta keɓe domin tattaunawa da 'yan jam'iyyar ta na PDP da duk wani shiri aka yi na PDP, don bayyana manufofin jam'iyyar PDP da irin ayyukan ci gaba da ainihin shi ɗan takarar ya yi tun kamin ya zama gwamna da dai sauran abubuwa da suka jibinci ita jam'iyyar ta PDP. Wannan kuma shi na ƙarshen jagorancin kwamitin yaɗa labarai na jam'iyyar ta PDP da ƙarshen jagorancin Alhaji Abba Owondo da kuma ainihin Alhaji Bello Ɗakin Gari. A kamar dai kullum, a yau mun ƙara samun baƙuncin wani ɗan siyasa kuma matashi shi ma kansa, sannan kuma sakatare na ƙungiyar Gamjin Gusau Ambassadors. Wannan kuwa shine Malam Bashir Garba Shagali Bungudu, wanda shine za mu zanta da shi a cikin wannan shirin. Amma kamin sannan ga wannan saƙon.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kayi. Ga dama ba mu ɗaukar hakkun yanzu talaka ya san hanya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Nisan ɗiya kamar na magarya, wallahi baya auren juya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Me ji ake wazance malam kurma me zai da zaƙin murya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Ba a bugan ba sannan a hanan kuka, Gusau ina zan ɓuya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Fannin tsaro da lauje a haɗi yau Zamfarawa mun sha faya.
To, barkamu da dawowa. Alhaji Bashar, barka zuwa cikin wannan shiri na PDP Ke Magana.
Yauwa, Malam Yahaya Buhari.
Bungudu ko? Eh, da Bungudu ake nan.
Bungudu, Abu na gida ba.
Eh, masha Allah. Allah. To dama a da wannan shiri shine baƙo mace dan fara faɗin tarihin rayuwarsa a taƙaice.
To alhamdulillahi, ni sunana kamar yadda masu saurare na suke ji, Bashar Garba, wanda wannan ƙarshen sunana ana ce man Shagali, ya samo asali ne daga kakata.
Masha Allah.
Allah shi jiƙanta, Allah shi gafarta mata. So ba ɓoyayye nake ba, kusan a ƙaramar hukumar mulki ta Bungudu ga duk ko yaro ko babba an ka ce mai Bashar Shagali. So suna ne wanda ya zama suna ne sananne.
Hitacce.
Hitacce ga al'umma, wanda gwargwado muna hulɗoɗi da al'umma na mutunci, kama ga 'yan siyasa, shugabanninmu, uwayenmu, sarakuna da sauran al'umma baki ɗaya. Ƙungiyoyi na matasa da na dattawa dai, daidai gwargwado alhamdulillah wannan suna da kake ji, so yana hulɗa da kowane irin jinsi na al'umma, kuma alhamdulillah ba mu taɓa samun wata fallasa ba ko wani abu wanda za a cewa mun yi ba daidai ba.
Masha Allah.
So muna yi ma Allah godiya da ya sa muka tashi hannun uwaye kuma muka girma muka tashi cikin reno na shugabanni da malamai. Wannan ba ƙaramin abu ba ne wanda mutum in ya tashi gaban mahaifansa suka aza shi ga tarbiyya kuma har ya kai irin shekarun da nake da su ba a ji sa'insa tsakanin shi ba, sai dai yawa Allah godiya. So wannan shine ƙaramin tarihi daga gare ni, duk da ba sauran lokaci da zan cewa sai na yi bayanin karatuna da sauran abubuwan da na yo, amma dai shi abin da aka so a ce wane kuma a ce an san wane.
Gaskiya.
To wannan kusan in an ce Bashar Shagali a Bungudu, za ka ga suna ne sananne ga kowane irin mutum.
Masha Allah. To Alhaji Bashar Shagali, me ya kawo ka cikin wannan shiri na PDP Ke Magana?
Eh to na so kahin in kai ga wasu maganganu duk da suna cikin zuciyata. Ban iya haƙuri har mu kai ga abin da a gabanmu sai na ɗan fara da ƙila mai da wata magana da na ji kwana-kwanan nan. Wani ɗan barandar siyasa, ko in ce ɗan koren siyasa.
Na'am.
Wanda ƙila ku kun sani ko ba ku sani ba, wasu masu saurare na suna iya cewa sun ji ko sun gani.
Ya shigo wasu wurare yana maganganu akan shi Dr. Dauda Lawal Dare, musamman wanda mu ba mu san asalin inda ya hito ba. A siyasa, wanda duk ya ce maka wane mutumin banza ne, to ka fara kallon shi. Idan dai har shi bai zama mutumin banza ba, to ba zai ce wani mutumin banza ba. Don ai ko a shari'a an ce in ka ba a tsohon banza sai ya yi yarintar banza. To irin shekaru nai, ban tunanin in ka haɗa shi da Dr. Dauda Lawal Dare ka ce suna da kusanci. To illa dai masu iza shi ya zo ya ci mutuncin shugabanni da su waɗanda na iza shi da shi da ya zo ya yi. Ai in ka duba ina sun ka hito, can inda sun ka baro ba mutunci ya baro su da wurin ba. To ko nan inda suke, wallahi mutunci bai raba su. Kamar abin da nake ce ma, wannan ɗan barandar siyasa mai suna Anas Kaura, an kawo shi an mai SA a Zuref. An mashi SA ne ba don wai ana ganin muhimmancin shi ko mutuncin shi ba, an kawo shi inda ya ganin ya cancanta ya zo ya ci mutuncin mutane. Saboda duk sadda za a ba da mukami, ita gwamnati tana da mukamai da dama, kuma akwai masu muhimmanci, amma na banza sai a ɗauko a ba mutanen banza. Wanda duk inda mutumin kirki ne, ban tunanin a baka mukami na siyasa kana ansa albashi, wanda ya kamata ya koma gidansu ya kyautata ma yan uwa ne, ya tsere ke ya baro ga mahaifa ta, ya zo cikin bariki ya yi zanne yana bacin mutane, yana cin mutuncin shugabanni, yana cin mutu. To waɗanda na iza shi ma su kansu wata rana gare su yayu. Don in kana da hankali, mu yanzu gidanmu, gidan Dr. Dauda Lawal Dare, ba a taɓa ba mu dama a ce mu ci mutuncin wani ba. Duk kuma wanda ya yi, dakta ka kira shi, Dr. Dauda Lawal Dare ka kira ne ya zannar da shi ya mai faɗa, ya hana shi. To amma su da yake da suwa da shugabannin nasu da waɗanda na sa su da mai ba da mukaman nasu, abin da suka so su ji sun ci mutuncin wani, sun wala'anta wani. Misali, anti-thuggery kwanan ga yau kowa ya tashi da safe mun haɗu da wani ibtila'i wanda an ce wata ƙungiya ce wadda shin ita ba mu san gwamnatin tarayya ta sa ta ba, ita ma gwamnatin jiha in ta sa akwai protocol da aka bi kayan a ba mutum ma bindiga ya riƙa. Wa ya ba su dama cikin kundin tsarin mulkin Najeriya? Ina suke da damar cewa su zo su yi halbe-halbe? Kai jami'i mai Sun an ce mun suna bindiga.
Suna da bindiga ne?
To in ba su bindiga an ka sun ka halbe wani, kuma wanda sun ka halba guda an ce ga ciki an ka halbai, guda an halbe ga kai, yana asibiti nan cikin garin Gusau bakin tasha.
Nan cikin
Wai don ɗai Allah ya albarkaci jam'iyyar mu da mutanen kirki waɗanda ha ganin lalle wannan gungun tarigizo da an kai ba gungu ne na alheri ba. Wato an yi wani haɗaka ne tun daga 99, 2007, 2011, 2019, duk wanda a ciki su ne na ƙara gamewa wuri guda saboda biyan bukatunsu, ba don biyan bukatun al'umma ba, ba don biyan bukatun jihar Zamfara ba, ba don ci gaban al'umma ba na jihar Zamfara da talakawanmu. Sun haɗa kai, mukamai na kawo su sun zo sun rabe. Kuma wallahi ina tabbata ma yau in an ka ce an ci zaɓe, wallahi sai sun wace, saboda babu Allah cikin manufarsu. Sulhun da aka faɗi sulhu alheri ne, ba irin wanga sulhu manzon Allah ya ba. Ai in sulhu aka so a zauna, ni na aje, kai ka aje, a kawo ɗan talaka, a kawo wanga ya tafi. Me yasa an ce a raba mukami? Wancan zone ɗin an bawa ne, ɗan ɗan wani ɗan majalisar jiha wa an ka ba, babu talakan da ya ci a ce yi. Ka yi gwamna shekara 8, ka tai sanata shekara 12, ka ƙare, ka ɗauko ɗanka ka aza. Shi ina hikima ciki? Shin shi talaka ya koma bawa? Shekara 20 da wani ana mulkarka, kuma yanzu su ne za su sake dawowa su izo mana ɗayansu. To wallahi sai mun yi tsaye, mutanen Zamfara, mun yaƙi wanga zalunci, sai mun yi tsaye mun yaƙi wanga sulhun, don ba sulhu ba ne na alheri. Ga yaran su nan, shi yanzu wanga da Allah ya ba gwamna salon alun gabanza, ya zo yana can yana ta hargowa ta, yana ta hargowa ta, Allah ya ɗauko shi ya ce kai ni zaba ka zan gwamnan jihar Zamfara. Yanzu ga abin da ya ka saka ma al'umman mu nan. Ai an yi gwamnoni kafin shi, wace ƙungiya sun kai? Misali a Yariman Bakura, ai ya yi ƙungiya ta yi, kuma ya yi 'yan sa kai, ba 'yan sa kai ba, sorry, ya yi 'yan JTF.
JTI.
JTF sun yi aiki cikin jihar ga kowa ya ga irin abin da suka yi, sun ci mutuncin wani, sun kashe wani. Abdulaziz ya zo ya yi gwamna, Mamuda ya yi gwamna. Shin wa sun ka ci mutunci shi kai don kawai da Allah ya kawo mu mutane ana tunanin ka zan alheri, sai ka kawo ƙungiyoyi na cin mutuncin al'umma har a je bakin tasha don wani ya ba? Shin jam'i ta siyasa ba ra'ayi ce ba? Ba wani ya kawo ka ba, ba wani ya sa ka ba. Kana da dama, tsarin kundin mulkin Najeriya ya ba duk ɗan Najeriya dama ya faɗi abin da ya kaso, albarkacin baki ne, ya ba shi dama ya yi siyasa irin wadda a daidai da ra'ayi ne. Wallahi kashi 99 na jihar Zamfara, wallahi talakawa ba su tare da gwamnati, illa tsoro mutane ka ji. To muna wayan mu da al'umma kai ku hito gaba gadi. Mun ji an ce an baro Maguru, an biyo baro Birnin Magaji ran da an ka baro. An zo bisa hanya wani ƙauye na nan da aka ce ma Maguru. Mutanen mu sun yi dandazon sun zo sun aza mai girma gwamna ne Dr. Dauda Lawal Dare ne ya dawo, an ashe ba shi ba ne, su kuma jin mutanen nan ba nasu ba ne, har an halbe wani.
Wanda Dr. Dauda Lawal Dare ya tai ya yi jaje, na ji wani ɗan barandar siyasa na cewa wai Dauda ya tai ya kai kuɗin, ko kuɗin me aka ce ma abin? Shin ina Dauda ya tai wannan yankin garin da an kai wannan aikin da aka ce har ya tai ya sa an kashe wani? Wa ya baro wurin? Wa ya taso daga wurin kamfe? Waɗanda ne aikin nan mutanen garin Maguru suna nan sun san su. Kuma shin su yanzu wannan gari da su da masu biye su suna sake zaɓe wannan gwamnati? Dole su ƙaurace mu waɗannan mutane. Don haka muna kira ga al'umma, irin waɗannan mutane 'yan barandar siyasa su bar zuwa kafafen watsa labarai suna yaudara ku da maganganu na zalunci, na cin amana. Turo su aka yi da su da waɗanda na turo su. Wallahi yadda kun ga Allah ya yi ma rundunar Fir'auna, sai da Allah ya bar shi shekara 900 ko atishaya bai yi ba. Kuma duk wani wanda a jigo cikin garin Misira, sai da Allah ya haɗe ma Annabi Musa su wuri guda. Hamana na ciki, Lamarudu na ciki, da sauran duk wani mai mukami na cikin garin Misira, sai da Allah ya game mai su wuri guda, jiha su cikin kogin Bahar Maliya, ya gadan ma da Annabi Musa Misira, ya gadan ma da dukiyar Misira gaba ɗaya ban ma Annabi Musa. Annabi Musa ya zanna ya sake tsari. To wannan ina tabbata maka wannan shine zai sake faruwa a cikin jihar Zamfara. Allah zai gadan ma da Dr. Dauda Lawal Dare wannan jiha tamu ta Zamfara, kuma ya taimaki al'umma, ya ba al'umma haƙoƙansu. Dauda bai yi gwamna ba, amma ayyukansa ban tunanin akwai ɗan jihar Zamfara da bai san su ba. Alhamdulillahi, ba masu saurare na su yi alƙalanci, wanda duk ya ji shi ne ka son yi alƙalanci.
Kuma Bashar, bari mu koma can ga maganar shi wanda kake zargin cewa ya yi maganganu game da ainihin shi ɗan takarar gwamnan PDP Dr. Dauda Lawal Dare, wato Anas Ƙaura. Ba ka ganin cewa kaman shi ai ɗan siyasa ne kuma mai yiwuwa shi na da ikon shi faɗi albarkacin bakinsa? Ko a kuma duk da haka kuma kai me kake ganin ya ƙara bakanta maka akan maganganun da ya yi?
Alhamdulillahi, ba mun ce ba ita lokacin siyasa kowa bai da dama ya faɗi albarkacin bakin shi ba, amma ai kowane, ai Allah ya ce, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa hadda hududa, dukkan iyaka tana da, kowane abu yana da iyakokin shi. Fala ta'taduha, kada ku ƙetare iyakokin nan. Ɗan siyasa wanda an ka sani ɗan siyasa ba ya zo ya ɓaci wani ko ya ci mutuncin wani ba ko ya ƙaryata wani ko ya ce wani ba gashi. Ka faɗi tsakani da Allah, al'umma su yi alƙalanci. Misali, ya yi maganganu kan ɗan takararmu Dr. Dauda Lawal Dare. Shin maganganun da ya yi, ya kawo hujja guda wadda za ta tabbatar da abin da ya faɗi. Sannan idan ba ɗan koren siyasa ba ne, don ni ban ɗauki ɗan siyasa ba kwata-kwata, ni ban sa cikin layin 'yan siyasa ba. Don in ɗan siyasa ne, wata inda ya baro, me ya rabo shi da wurin? Baka san ƙila inda ya hito ba kai. To ka yi bincike da ina hito. Can inda ya baro, su ma inda ya baro sun sani me ya musu sun ka koro shi wurin. Ya dawo nan ana ganin ya iya cin mutunci, yana da bakin walakanci da cin mutuncin al'umma, shine an ka ɗauko shi an ka bashi don ya zo ya ci mutunci.
Shi to, wane ne?
Shi wannan Anas Ƙaura ɗin. Wanda an ka ce ya zo ya yi maganganu, ya ce kaza, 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 wanda ni ba na ma son maimaita irin wannan maganganu, don ba maganganu na siyasa ba. Ɗan kore ne, yaro ne wanda siyasa yanzu ya fara, in koyo ya kai, to ya je ga shugabanni, ya koma can Ƙaura su gwada mai yadda aka siyasa. Ai Ƙaura suna da shugabanni, ƙetare ke so ya dawo cikin garin Gusau yana yi. So mu muna ba da shawara irin waɗannan 'yan coken siyasa, 'yan baranda, waɗanda ka yawo da jinin al'umma domin su ci abinci, to mutane su ƙaurace ma irin maganganun da suka yi. Ba su yaɗa alheri cikin al'umma, ba su haɗin abin da al'umma suke marari, ba su ba gwamnatin ma da suke akai, ba su yi mata abin da ya kamata su yi mata don ta ƙaru. Sai ƙara lalata ta. Ran da ya wannan hira ya hita, al'ummar kadiba abin gan shi na da an ka saki Facebook ɗin shi.
ga Facebook.
Banda ɓatanci da Allah waddai, babu abin da ya samu. Ai bai sake dawowa ya wannan magana. In kuma ya cika ya dawo, mu muna da hanyoyin da za mu gyara shi. Sannan wallahi akwai abubuwan da mun ka riƙe don mu ba zuwa mun ka don mu ci mutuncin su ko mu tona musu asiri ba. Amma in dai yana zuwa yana irin wannan maganganu, to mu da mu za a bari ne. Ba Dr. Dauda ba. Dauda ba abin da ya sha mishi kai, bai ma so, kuma mu ba mu bari ya sani.
Kina shi ku yi yaƙin cacar baki kenan.
Sai mu zo mu haɗu da shi, mu gyare mai zama. Masu turo shi suna kallo, sun sani. Idan su ba su iya mai faɗa, mu muna iya zanna da shi mu gyara shi. Ai siyasa ba hauka ba ce. Idan Allah ya baka yar dama, an ɗauko ɗan muƙamin ƙazafi an aza ma, an ce tai ka jagoranci al'umma, me ya kamata ka ji da shi? Al'umman nan. To me an ka zo kana cin mutuncin wasu?
Dauda. Akwai ba ganin akwai ayyukan da yawa ita jam'iyyar tasu shi yasa suka ba shi wannan muƙamin.
To, ban ce duk da ni dai jihar Zamfara nake aƙalla tun 2019, ran da Allah ya ba Matawalle sa'a ya zo ya zama gwamna zuwa yau. Duk wanda a jihar Zamfara ina wagga tambaya kuma ina da son ansa, don Allah wanda duk ya raga man, in dai kan gaskiya ne ba ƙarya ba, to ban gode mai ba. Don ya cutar da ni, ya cutar da al'ummar jihar Zamfara.
Menene wannan?
Shine wanda duk ya san wani aiki guda a Cikin ƙaramar hukuma, misali mutumin da a Bukkuyum ko Gumi ko Shinkahi, ba iyaka a ce nisa ba, kai cikin garin Maradun a ji ko ina. Ɗauko man Maradun. Ko plazar da nisan an ba da kwangila da ta haɗa su haɗa da shi da wanda ya ba da aikin da wanda ka aikin, ka je ka tambaya sun haƙara aikin. Ba a yi shi ba. An canye kuɗin al'ummar jihar Zamfara. Shin ina inda an ka ce za a ciyawa, hilin ciyawa? Ciyawan nan gwamnan na ji da baki ne ya ce ciyawa ce wadda in shanuwa ta ci ciyawan nan, idan tana yin nono lita 1, to za ta lunka ta lita 10. To ba lita 10 ba, ko sakan lita ba mu gani ba.
Kana magana kenan ruga kenan, ruga.
Eh, shirin ruga. Kila masu saurare na ban sani ba ko su ƙauyukan su an musu. Amma dai mu har yau ba mu gani ba. Sannan ban daɗe da jin cewa akwai wani wanda ya yi gwamna wancan lokaci, ya ce ai hilin jirgi an gama. To alhamdulillah, al'ummar jihar Zamfara jira suke da su ga hilin jirgi na tahiya. Sun gani.
Ba ƙare ba?
Ko shekaran jiya na bi hanyar Rawaya. Ni ban da shukokin da mutane da na ga an sassare hakukuwa na nan, ban ga wani abu ba. Ko titin da gwamna ya ce an gama titi na nan ɗaya aka jira a haɗa, babu titi. Ba magana ce ta sheri ba, ba magana ce ta yaudara ba ko ƙazahi ko ƙarya. Abu ne wanda na faɗi, mai musu ya ɗaukan ya zo mu tai tare da shi wurin nan ya gwada mun guda, sai in yarda da cewa an yi.
To amma akwai ai an kai ɗalibai makarantu a waje su yi karatun likitoci da su haka, ba ganin wanda ita ma babbar ce ita aka taka?
Da ba don ba a kawo da na hito da shiri da na gwada ma. Takardu da yawa yara da suke garuruwa daban-daban waɗanda an ka kai karatu. Farko kan alhamdulillahi mun yaba mun aza abin ƙwarai ne. Amma wallahi ina tabbata ma duk uwayen yara kowa na ji na. Ƙarshen karatu shin wani gona ta ya sayar don ɗa ne ya baro garin? Wani hilin da ya gada ga baba ne ya sayar tun da ɗa ne na can ya liƙe wata ƙasa. Ƙasa ba ta bakai da shi sai an biya kuɗi.
Kuɗin me?
Kuɗin makaranta.
Ita gwamnati ba ta biya ba ne?
Ta ba da na farko an ka ce. Haka mun ka ji labari. Amma na biyu ina suke? Ba a biya ba. Da yawa yaran da yanzu sun gwammace musu dawo gida, kai roƙon da suka yi don Allah gwamnati ta ba da kuɗi su dawo gida su ci gaba da karatu, su baro ƙasan nan don ba abin da suka yi. Kwanan nan na gani a social media yara suna cece ku ce cewa don Allah suna ta zanga-zanga. Su dai ɗalibai ne na jihar Zamfara da an haka ba su san zaman ma da suka yi ba. Kai gidajen da suke gwamnatin ta kore su, yanzu ba a san ma inda suka kwana ba. Don haka mu muna ba da shawara uwayen yara ku yi hito ku gwada ma al'umma cewa zahin da kun ka ji na sai da gonakinku da hilayenku da kun gada ga uwaye, kun ka biya ma ɗiyanku, wasu sun ci gaba da karatu, wani an biya mai ya dawo gida. To ku faɗa ma al'umma abin nan da an ka faɗi ana yi to ba a yi. Don zalunci ne, ka san ba a yi ma abu ba kuma ka rufe ka bashi.
To masu kallo da sauraron mu, a gadda shagala an tare da shirin PB ke magana dan gidan talabijin na al'umma da ke nan Gusau, inda a yau muna tattaunawa ne da ainihin wani matashin ɗan siyasa, Malam Bashir Shagali, wanda kuma sakatare ne na ƙungiyar Gamjin Gusau Ambassadors. Da haka masu kallon mu, za mu je hutun rabin lokaci, idan muka dawo za mu ci gaba.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Dauda Lawal Dare sai kayi. Ga dama ba mu ɗaukar hagun, yanzu talaka ya san hanya.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Nisan ɗiya kamar na magarya, wallahi baya auren juya.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Me ji ake wa zance malam kurma me zai da zaƙin murya.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Ba a bugan ba sannan a hanan kuka, Gusau ina zan ɓuya.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Fannin tsaro da lauje a haɗi yau Zamfarawa mun sha faya.
To barkamu da dawowa. Malam Bashir, bayan waɗannan maganganun da ka yi, shin akwai wasu maganganu wanda kake son ka faɗa musamman ta ɓangaren shi ɗan takararka, watan shi Dr. Dauda Lawal Dare?
Alhamdulillahi, Allah shine abin godiya. Idan kuna cikin matsi ko matsala ko tashin hankali, to Allah yakan aiko muku da wani don ya cece ku. Misali, zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kahin zuwan shi, duk da shi kanshi manzon Allah ya yi umarni ya hana ambaton aibin sahabbai idan ba da alheri ba. Amma da yawan mu magana kan sa a ɗauko magana, kuma babu wani wanda duk jihar Zamfara ya isa ko da tabi'i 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 ne ce ya yi ma wani abu, bare ma sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma kafin zuwan musulunci mun sani da yawan al'umma masha'a, rafasu, fasadi, jin daɗi shi aka yi. Da duniya ta cika da waɗannan abubuwa, sai Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam domin ya zama rahama ga al'umma.
Kuma bayan Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, Allah ya bashi annabta, ya ci gaba da shiryar da al'umma. Har Allah ya kawo mu mun ka gadi abin ta hannun sahabbai. So ba ƙaramar rahama ba ce idan al'umma suka ga matsaloli sun masu yawa, to Allah na turo masu wani. Mu wannan ƙarni, ko in ce wannan lokaci da Allah ya kawo mu na fitintunu, tashin hankula, rashin zama lahiya, an yaudare mu da za a ba mu insecurity, za a kashe insecurity, za a yi mi, za a yi mi. Wasu sun ce masu abin nan ma su wane ne, sun ambaci sunan wane da wane su adda abin. Yau Allah ya jarabce su da yake duk haɗa kansu yake, sun game kuma wuri guda yanzu. To Dr. Dauda Lawal Dare, masu kallon mu su sani su yi mai alƙalanci, an yi gwamnati tun 99 baya ciki. Tsayayyen mutum ne, ma'aikacin banki ne, kuma bayan ya gama ya ci gaba da harkar kasuwancin shi. So kaga wanda ya hankure bai san an yi waɗancan ɓannonin ba. An ka zo 2003 wanda yake aka yi sake zama a kai. Kuma cikin hukunci na Ubangiji babu wanda bai san irin ci gaban da an ka samu wancan lokaci. Muna da zaman lahiya ga wancan lokaci. In ka ba mutum buhun masara, wallahi gara ka bashi naira 1000 ka ce mai ɗauki buhun masara. Yanzu ha, tiya guda in ka aje ta kafin ka zagaya nan ka yi tsari, wani ya tafi da ita. Saboda bala'in da muke cikin tashin hankali. Sannan a jihar Zamfara, duk wanda an Najeriya ya sani, mu jihar Zamfara mun fi kowa ƙarancin albashi. Kuma wannan magana ba wai na faɗi ba ne babu hujja. Muna da hujjoji saboda scale ɗin kowace jiha akwai shi ga hannu. Mun ga irin yadda suka biyan likitota, mun ga yadda suka biyan malaman makaranta, mun ga yadda suka biyan kowa, kai scholarship ma wanga ya gagari jihar Zamfara. Wanda da ɗan Zamfara in yana karatu Sokoto ko wani wuri, kallon shi aka yi ma kawo gwamna. Saboda in an ce ga ɗan Zamfara ya dawo KN, taruwa aka yi makwabta ne su zo su anshi alheri. Yau mun waye gari ba wai mai karatu ba, yau ko kantoma kake na local government ka cokam, ba ka iya zuwa ka isko kantoma ya baka 100,000. Wallahi a cikin jihar ga ta Zamfara ban ebe ma hulla ba, ban ga wani mai mukami wanda ka iya ba da naira 100,000 kyauta ba nan take in ka tai wuri dai.
To saboda me?
Saboda an yi kamfin na abubuwan, an ce muna akwai kamfuna, za a buɗe kamfuna, an ce za a gyara masaku, an ce za a buɗe wa al'umma aikin yi. Akwai guda da an kai cikin jihar Zamfara? Babu, ba mu gani ba. To amma alhamdulillah ɗan takararmu Dr. Dauda Lawal Dare tun bai da mukamin komi na gwamnati. Mu mun shaidi, kuma al'umma wasu sun shaidi, nan cikin garin Gusau yana da kamfani, kamfanin taki. Galibin mazauna cikin garin Gusau ba noma suka yi ba, ma'aikata ne, 'yan kasuwa ne. Don haka kamfanin nan da ya asasa shin na suwa ne? Mutanen ƙauye. Domin in an yi takin na al'ummar ƙauye aka kai ma su ka noma, in sun kai su kawo mana mu mu sayi. To yau an waye gari banda abin da muka alfahari da shi na irin wannan aiki da Dr. Dauda Lawan ya yi, babu wani ɗan siyasa a cikin jihar Zamfara wanda na ebe ma hulla ya kawo ma aikin da wanda al'ummar jihar Zamfara ka amfana da shi. Babu. Shin haka aka siyasa, haka aka demokradiyya?
To amma can kayan mu je hutun rabin lokaci ne, kamar na ji kan suka yi magana kamar ma'aikata da kuma masu ansa fansho a jihar Zamfara. Me kake son ka ce ne?
Abin da naka son in ce, masu ansa fensho sun sani, wallahi wani na iya watan da ya kai biyu sannan za a bashi albashin wata guda.
Fansho wata guda.
Fanshon wata guda. Kuma mai girma gwamna mun san da ya zo, mu muna yi ne don ya gyara, ba muna yi ba ne don ba mu so ne. Ai in ya gyara ya zan namu. Yadda ya zo ya tsara farko ya ce zai yi kaza, zai yi kaza, mu jin daɗin mu ne a ce an yi abun nan. Mun gane shi a ƙasa. Yau duk wanda ya ce ma ya aje aikin gwamnatin jihar Zamfara, to ƙarshe sai ya baka tausayi. Saboda banda yawon, wallahi duk wanda ya aje aiki, in yana da mota ba ta hawa gare, in mashin gare ƙasa za ka gani ne. In ko ƙasan yake, to bakin gida zai zannawa.
Don me to?
Ba wani abu. Ba abun dan pension ma in ya shigo abin da ka tahowa, dan nan za ka bayar su shi ce ne. Shikenan. Sannan kamar yadda na ce ma, ai ita siyasa akwai political appointment da aka yi.
Mukami na siyasa.
Su waɗannan mukamai na siyasa, misali in ka ce irin SA SA, commissioners, DGs da sauransu, ba ana yin su don al'umma ba? To cikin jihar Zamfara kowace local government da muke da ta kwara 14, a tambaye talakawa waɗannan masu mukaman a faɗa ma amfanin su. Ƙungiya wagga guda ban san wani SA ko wani ɗan siyasa wanda aka ce an bashi mukamin siyasa wanda ka iya zuwa ya kira al'umma ya zanna, ba ɗan jam'iyya kaza, ba ɗan jam'iyya kaza, ya zanna da su ya ji ƙorafin su ya musu. Babu. Kaga ba ci gaba.
To amma kuma su ma'aikatan gwamnati suna samun albashi kan kari ko?
Ma'aikacin gwamnatin mun sani yau nawa ga wata jama'a? Wata yau yana kusan 27. Mu mun ji mai girma gwamna a BBC live program da ya yi, Cewa yana duk Najeriya ba mai biyan albashi 25, 26, 20 ya gama albashi. 15 ga wata, 18, 20 ya gama. Wallahi ni dai sani na ban taɓa sanin ran da an ka ce an yi albashi jihar Zamfara 18 ga wata ba. Ban san wannan rana ba. Sannan ma ɗan abin da an ka ɗauko farko an ka wa al'umma shine 'yan kuɗin na hutu da wani bi ga sallah su sai ɗan rago ko su yi wani abu, ya ba da na farko tabbas, kuma an ji daɗi. Amma da gare ma'aikaci in ya isa kowane iri ne, ban ebe mai hula ba, ya zo ya faɗa man ran da an kai shi.
Shekara nawa yanzu?
Yau shekara 3. Ga mu za mu buge ta huɗu. Shin babu kuɗin ne?
Kuma ba da ba.
Ba a sake bayarwa ba. Shin kuɗin ne a babu ko ko ƙarewa sun kai? Shin ko ko an babbashi baitul malin jihar Zamfara ne? Sai ya zo ya muna bayani. Mu mun sani mai daraja gwamna ya yi maganganu cewa shi wallahi bai son ko sisin kwabo. Kuma duk abin da an ka ba kashin allocation, muna nan da takardunmu sun hidimi. Duk abin da ya shigo tun daga watan da ya hau an ka rantsar da shi, an ka anshe gwamnati ga koguna, an ka bashi, Allah ya kawo mana shi. Muna da record tun daga wannan watan da ya fara ansar allocation na jihar Zamfara har zuwa yau, duk kuɗin da sun ka shigo jihar Zamfara muna da sirrinsu kuma mun san su. A ɗauko ɗimin kuɗin a gwada mana aiki guda da an kai wanda cikon takarda guda, babu shi wallahi. Ni ban san shi ba, amma ina so in akwai shi a zo a gwada man don in tantance, kuma ni zan da in ce lalle na gani.
To amma in za ka mashi adalci, ai a jawabin da taɓa yi na farko ya taɓa cewa na daidai shi zai dinga bayyana abubuwan da aka samu a Zamfara, kuɗin da ake samu na da suke shigowa kuma ga da aka kashe su. Sannan kuma ba zai yawace yawace ba, sannan kuma zai mutane aiki. Kana duk wannan ba su ba ne hala.
To, To alhamdulillah, masu saurare, mu wannan magana da muke yi muna yi ne don ku.
in har za ka mishi adalci.
Saboda mu muna yin abu ne don al'umma, kuma al'umma su yi ma kansu alƙalanci. Ita siyasa ba hauka ce ba. Duk wanda Allah ya ba jagoranci, ko yana so ko bai so, lokacin nan da ya yi sai ya jida. To don haka mu ba mu da wani tsoro wai mu faɗi gaskiya, don rai dai guda garan. Kuma shi wanda yaka mulkin rai guda gare, kuma bai isa ran da Allah ya kira shi ba. Allah subhanahu wataala ya ce, "Aina ma takunu yudrikukum maut walau kuntum fi burujin mushayyada." Duk inda ka kasance wallahi sai mala'ika mutuwa ya zo ya ɗauke ka. Don haka in lokaci na yana, ina da imani na, ran nan zan tafi. Shi ma ba zai wuce ran nan ba. Don Abacha ya bi mulki, yana bisa mulki Allah anshe shi. Yar'adua na bisa mulki, shi da ma yayi gata bisa gata, yana sauka daga gwamna ya sa hannu ya zan shugaban ƙasa. A Najeriya ba a taɓa samun wannan ba. Amma yana bisa mulkin nan an ka ɗauke shi. Don haka duk abin da gwamnatin jihar Zamfara taka shiryawa, ta zo ta shirya ma talakawa abin da ya dace, ta yi ma talakawa aiki da kuɗinsu. Kamar yadda na ce ma, muna da takarda ɗimi, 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 ɗimi ta kai haka, wadda duk abin da na shigo tun daga foreign abin nan da ake ce ma.
Amma shi na bayyana ma al'umma cewa ga abin da samu kuma ga abin da
Ba mu taɓa ji ba, kuma ba mu san gidan rediyon da aka yi ba. Akwai gidan rediyo jihar Zamfara ya kai nawa? Muna da FM, muna da Zamfara Rediyo, muna da Gamji Rediyo, muna da Al'umma, muna da mi, ga sunan dai wurare da aka iya bayyanawa domin murya ta kai ga talaka. A faɗa mana guda da gwamna ya taɓa hitowa rana guda aje takarda gaba ne ya karanta cewa watan Mayu na anshi naira kaza kuma na ma al'umma kaza da su. Babu, kuma ba a taɓa
Amma in ba haka ba, in bai taɓa yi haka ba kuma, to kai ina ganin kuɗin ke tafiya ne?
Shi a abin da naka faɗa ma, mu zargi ne muka yi. Saboda ba lalle ba ne abin da muka zargi ya zan gaskiya. Amma shi wajibi ne idan har ka ɓoye wani abu, mutum ya hangi baki-baki, ya ce na hangi baki wurin. Kaga ya zargi, in an ka ce mai ba baki ba ne, bula ne, shikenan ya zo ya gani sai ya tabbatar da bula ne. To mu abin da muka cewa ana ba da allocation jihar Zamfara, kai ba ma wai na jiha ba, ka game da na ƙananan hukumomi. Ai ƙananan hukumomi 14 muke da su suna ansa allocation. Me aka yi da shi? Akwai ƙaramar hukumar da an ka ce yau ko da mita 3 an mata? Akwai ƙaramar hukumar da an ka ce yau taki ko da na miliyan 10 ne ga damana an kai musu? Babu. Kai ɗauke duk aji talakawa ma in ba su da haƙƙi ga aikin kayan gwamnati. Su ma'aikata su faɗa mana, duk ma'aikacin da a jihar Zamfara zo ya baka tarihin aikin shi tun da Matawalle ya hau zuwa yau. Shin me an ka taɓa mai? Ya samu ƙari? Bai samu ba. Ya samu promotion na
Amma kwan ba an biya minimum wage, kuɗin da aka ce ƙari na
Eh, mun ji labari an ebo ga wani, an samu wani.
Ban gane ba.
Abinda naka nufi da an ebo ga wani, idan kana level 13,
Kana ansa dubu misali.
kana ansa Misali 100,000. Kana 13, step Na biyu ko na uku.
Mataki na biyu ko na uku.
To da an ka zo wata hikima da su ma'aikata su sun san da haka. Kuma duk ɗan finance ya san haka.
Idan ana son shi ƙaramin ma'aikaci, dama ba wani ma'aikaci ba ne, ƙarami ne, sai a ɗauko mai ansar 100 sai a mai da shi 80 ko 75. Ma'aikata manya sun san abin da naka faɗi kuma sun san an masu.
Shi ko ƙarami mai ansar
Shi ko ƙarami mai ansar 12 ko 13 sai a cike mai, sai a ce an kai mai 18. Da cikin mutanen ga da an kawa haka, shin wa an ka cutar? Kai an ba ka ƙarin da ba naka ba, shi kuma wancan an rage ke mai abin da an nashi an ba wani. Wani zai amfana? Babu wanda zai amfana da abin.
To, Malam Bashir, bari mu koma ta ɓangaren matasa.
Alhamdulillah.
Bangar siyasa na ɗaya cikin abubuwan da ke kawo barazana da kuma ci baya ga ainihin ita siyasa kansa, ko in ce ita dimokuraɗiyya kanta. Kai matashi ne kuma ɗan siyasa. Me za ka gaya matasa akan wannan lamarin na bangar siyasa?
So, alhamdulillahi, ina kira ga 'yan uwana matasa, kuma ina ba su shawara da su sani cewa kan mage ya waye. Irin waɗancan abubuwa da ake sa su suna yi, a baka tutulin, a baka shilisho, a baka shisha, a baka wasu 'yan ƙwayo ka sha, ka hito kana ɓacin kowa ko kana cin mutuncin kowa, to ka sani fa shi rai guda gare ka. Kuma duk wanda ka ci mutunci ne, yala Allah ɗan uwanka ne ko ma sabba ne, Allah na ya ɗauka ka shi kai shi inda ba can kake ba. Don haka ni ina kira ga matasanmu, akwai wani tsari ma da naka son in haɗi wanda na ga yanzu ana zuwa da shi. Ban sani ba ko wace local government haka akai ko ko tamu ɗaya akai. Akan zo da wani ɗan kati, sai a hoton ɗan takara, sai a sa 40 years, wai da sunan ana ba al'umma tallafi idan za a wani taro ko na siyasa, tunda an fahimci su 'yan siyasanmu na PDP aƙida gare su. Kuma wanda duk adda aƙida ta PDP, to shi ɗan tsayawa ne wuri guda ya siyasa ta yi, ya haƙura da abin da Allah zai bashi. To sai aka zo da wannan yaudara, sai a baka ɗan kati da hoton ɗan takara, a ce ma za a yi taro wuri kaza, in ka halarci wurin za a baka 2,000 ko 3,000. Wasu ma ana cewa 5,000. Sannan mu a ƙaramar hukuma tamu ta mulkin Bungudu Local Government, mutanenmu musamman maza ma'aurata su sani su yi iyakar su wurin hana matansu wannan yawon na dare. Idan har alheri za a bayarwa ya kai ga al'umma, ai an ka ba magidanci ya kai gare. Don me za a yaudara a ba mata kuma su hito har ƙarfe 2 na dare gidan wani ɗan siyasa, wai da suna an sa tallafi? Wani tallafi ne da ba a iya bayarwa da rana tsaka?
Kuma akwai shugabannin runhwa da chairman na party na ƙananan hukumomi.
Ana gode. Me yasa an ka ce an fara abu tun daga sama an ka kawo ƙasa? Me amfanin shugaban ƙasa? Me amfanin gwamna? Me amfanin 'yan majalisa? Me amfanin kansilola har zuwa ƙasa? Ai an yi abun ne, akwai local government, akwai ward level, akwai polling unit. Yau in ka ce man Shagali ina son saƙo ya kai, muna da ward 147 daidai a jihar Zamfara. Ward ɗin nan 147 babu lungu ko saƙon da ba mu da wakili. Yanzu nan ka ce man ward 140 kana son mutanen nan duk ina kawo masu. Kuma mutanenmu ne, 'yan siyasa ne, ba wuri guda suke ba. In an ka ba su, ina da tabbaci za su sheƙa ward ward ɗinsu su kai. Shi wannan ward ɗin shi ma yana da runhwa, kowane ward ya danganta runhwa wani bisa ga runhwa wani. Amma yanzu mu irin Bungudu muna da runhwa 325 daidai. To runhwan nan 325 babu inda ba mu da wakili. Shin idan alheri kaka son kaiwa ga wannan runhwa, ko APC kakai, ko PDP kakai, ko APGA kakai, kai ba ka da waɗannan mutanen da zaka ba su kai can? Sai ka zo ka yi kati kana ne, kana ta kai da su da tsakar dare suna yawo cikin gidan gari. Ba siyasar yaudara ba ta yi. Siyasa ta ga abin da ni, ga abin da na aje, ga abin da na wa al'umma, ita an siyasa. Don haka matasa, muna kira gare ku da babban murya. Idan wani ya zo ya ce muku wai akwai tsari na gwamnatin tarayya ka kawo PVC, katin zaɓe, wannan katin na zaɓe, duk wanda ya zo ya ce ma wai ka je ka kawo PVC ga abin da za a yi ma, ko kuma tun da an yi ƙashin sadiya yanzu an sake zuwa da yaudara za a ɗan kawo ma wani form ka cika za a baka za, wallahi, wallahi ƙarya ce. Yaudara ce, soki burutsu ne, zalunci za a yi ma. Kuma wanda duk mutane su sani, musamman matasa da muka zaɓe, mu muna iya shan ruwa, muna iya shan rana, muna iya ɓata lokaci mu zaɓi abin da muka so, saboda muna da ƙarfin jini a jikinmu. To idan an ka gama an ka yaudari matashi, an ka yan mai 2,000 ko 3 ya ansa, an ka riƙe kati ne, shikenan an sai da 'yanci ne.
To matsayinka na sakataren ƙungiyar Gamjin Gusau Ambassadors, kamar wani yunƙuri kuke yi na ganin cewa kun ƙara wayar da kan mutanenku, musamman 'yan jam'iyyar PDP, musamman na ganin cewa sun tashi tsaye wajen sabunta ainihin katin na zaɓe da kuma fitowa a lokacin ranar zaɓe domin su zaɓi wanda suke buƙata?
Kamar irin waɗannan abubuwa, muna da tsari wanda mun kai tun kwanan baya.
Saboda wayar da kan al'umma, muna da fama-famai wayanda mun ka zauna initiating muka yi da ciyamominmu na local government da dattijon jam'iyya Alhaji Salihu Mai Buhu Sarkin Yaƙin Gumi, wayanda duk abin da zai je ya dawo muna shawara kuma suna aza mu ga layi, domin abin da mutane ka cewa abin da babba ya hango yaro ko ya hau rimi bai isko shi bai gani ne. To muna da waɗanga kuma muna biyar su kuma suna ba mu shawara, wanda waɗannan tsare-tsaren mun ɗauko runhunan mu 147 da muke da su, muna da runhuna 3,675. Waɗannan runhuna babu inda ba mu da agent, wanda yanzu haka agent ɗina na runhuwa tun daga nan har ƙasar Gumi yana iya kira na ya ce runhun mu Shagali, ga abin da ake ciki, ga abin da aka yi, mu ce mai to ga matakin da zaka ɗauka, ga kuma hanyar da zaka bi. Mu kira chairman na wannan ward ɗin, mu ce runhuwa kaza akwai kaza, ka tafi. In har alheri jam'iyyu za su yi, to su yi irin wanga tsari da mun kai, kuma su ba mutanensu masu ilimi su yi irin wanga tsari domin su shiga har ƙauyuka al'umma su san me suka yi.
To zan so da ke lokaci na hararen mu, zan so in ji kamar menene kiranka ga ainihin al'umma ko in ce wasu jama'a, musamman wanda ake amfani da su don a ci mana mutunci ko kuma don a karya doka ko a saba ma al'amuran da suka saba ma hankali.
So muna kira da babban murya ga matasa, dattawa, maza, mata, yara da ma 'yan bangar siyasa waɗanda ake amfani da su. Misali, idan ka zo ka zauna, duk sadda za ka yi magana, ka yi magana wadda in al'umma ta ji ta za ta yi maka alƙalanci, kuma za su shaidi abin. Misali yanzu, ai na ɗan yi wata magana da ni ce, mu nan jihar Zamfara, mun duk Najeriya muna da jiha 36, amma Zamfara mun yi ko ina ƙarancin albashi. Da na faɗi wagga magana sai wani ce ai suka ce ni. To mun ji, idan suka ce ni, to sai ka kawo man scale ɗin da aka biya. Ni in na gani ni tantance, ni magana da ma'aikaci ya ce ma haka ne, na yadda, sai ce gaskiya ne. Kaga da ran nan na kai ƙarshen wannan magana. To bare ni ina da shi, na bincika, na tabbatar ba a yi ba. Don haka ka faɗi abin da kana da tabbaci, ko an kai prove yourself za ka iya. Amma yanzu misali mutum ya zo ya ce wai Dr. Dauda Lawal Dare kaza kaza kaza, wai ya ta ya kai kuɗin diya ya shin to da ya ce ya kai kuɗin diya, wannan ɗan bangar siyasar irin waɗanga mutane su kansu waɗanda suka wanga aikin, in sun san kansu, sun san mutuncin al'umma, sun san mutuncin waɗanda suka wakilta, ya kamata su yi waje da shi, don ya zo ya ƙara musu baƙin jini. To don haka mu muna kira ga al'umma, idan mutum zai zo ya faɗi magana, yanzu da na ce Dauda yana da kamfanin taki, sai ka ce a Shagali ƙarya ya kawo shi. Ko in zo in gwada sai in ce taso mu ta hanyar Rawaya, sai in kai ka wanga kamfani na Dr. Dauda Lawal Dare ne. Ni kuma na ce ba a yi hilin jirgi ba, sai ka ce man ƙarya ne, ka ga hilin jirgi nan ma jirgi ya fara tashi. Ba magana ta ƙare ba. To irin waɗannan abubuwa muna kira ga matasa da duk wani mai ra'ayin siyasa ko mai yin siyasan ma ko ɗan banga siyasa, ya yi siyasa ta amma ya faɗi gaskiya.
In za ka faɗa, ka faɗi
Ka faɗi gaskiya. Ni ina nan ga wayata, ba da ni an kai ba, na ga gwamna na faɗi. Kuma abin da ya faɗi shi zan faɗi. Amma abin da ba a yi ba ina faɗi ne.
Sannan kuma me yasa kake ganin, na lura kamar su 'yan siyasa ba su cika jawo ɗiyansu su sa wajen banga siyasa ba? Me kawo haka nan? Za ga banga ga ɗan kwamishina ko ɗan gwamna ko ɗan tsohon gwamna ko ɗan mi.
Bari in tare kamar don ni har na ji na zakula in yi magana. Na gode Allah da ka kawo irin wanga misali, ban yi shi ba tun ɗazu. Amma yanzu ina son al'ummar jihar Zamfara da ka kallo na da suka ji na su yi alƙalanci tsakani da Allah. Tun ran da an ka ce 99 yau mun kafa gwamnati muna bisa. Wannan ya yi kwamishina, wannan ya yi DG, wannan ya yi kaza, still dai su ne. Yau an kai shekara 20 da wani abu da fara dimokuraɗiyya a jihar Zamfara, wanda daga ƙarshe mun ji ko mun tabbatar an ba wani ɗan ɗan gwamna tikitin takara. Shin duk yankin babu wani ɗan boko ko wanda ɗan siyasa ko wanda ya cancanta sai shi? Kaga ga mukami sun san ɗayansu, amma ga harkar bangar siyasa sun killace nasu, suna Abuja, suna Kaduna, su hita da su Turkey, su hita da su America, su yi yawon shawagi su dawo. Matawalle Allah ya azurta shi da ɗiya mata da ɗiya maza bila adadin, amma ka faɗa man guda da ka taɓa gani duk kamfen gare ka wanda ya da shi. Babu.
Me ya kai don baka mai me ya tashi ba kai ba ka bin tawagarsu?
A muna hange. Ai in an ka hau wannan ɗan rumbun na siyasa da aka hawa, duk wanda a ciki kana gani ne, a kawo ma inda ɗan ɗan gwamna guda cikin gwamnonin ga huɗu wanda ya zo da ɗanɗani an kai da shi.
In ka ga ɗan gwamna, ɗan takara ne.
In kana ne cikin masu 'yan siyasa ba ɗan kwamishina, ba ɗan gwamna, ba ɗan wani cikin masu sare masu ɗauka adda da
Ban taɓa gani ba, kuma ba a taɓa yi ba. Kuma mutanen jihar Zamfara sun sani, idan mutanen da ka riƙa sanda suna yawo suna kar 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 ga titi, sun taɓa ganin kai ba a taɓa mayan siyasa ba wadda na gani an yi ta sanity. Dr. Dauda Lawal Dare in zai hito, ya hito da shi, ya hito da ma kai har mu muka kira Dauda muka cewa don Allah ya bar sa mata ta cikin yawan kamfe. Ya ce a su suna yin abu ne don al'umma. Yadda sun ka hito su sha rana, mata da maza suna hitowa su tsaya layin zaɓe su zaɓe su.
Amma me ne yasa su 'ya'yan talaka su ne wajen sare-sare, su ne wajen abubuwan da dace?
To ya kamata mata su
Me ke kawo haka nan? Sannan kuma ya za a kawo ƙarshen wannan abu?
Abin da ka kawo mana wannan matsala, ni ina canza na cikin unguwarmu, an ba kantoma ko an ba mu DG ko an ba mu SA, SA nan bai san matsala ta ba. Sai ran da matsala ta cin man na eskoci zai yi da ni, sai yan man yan kuɗi, wayannan yan kuɗin sai ya ce te in kai duk abin da kai ka dawo.
To amma kana ganin idan a ce 'ya'yan suna da ilimi ko kuma suna sana'o'in yi, kana ganin za su shiga cikin wannan harkar ta sare-sare da
Ai ajanda ce, Malam Buhari. An tsara ajanda. Daga cikin manyan ajandodin mulki, in ana yin shi don talaka, ai karantar da talaka na ciki. Ka faɗa man makaranta, duk makarantun da a jihar Zamfara ruhe suke, don ba su da bambanci da ruhi. Muna da boarding school kwara nawa, in na dan mancin adadin su, amma dai ina da shi. Makarantun nan da muke da su, dukkan boarding school wadda dan talaka na zuwa ya samu karatu, a karantar da shi, a rage ma uwaye ne nauyi. Yau an waye gari gwamna ya ce duk makarantun nan saboda insecurity ya wace su. Yau suna gida kwance liga.
To ɗalibai?
ba a Komi ɗalibai ba su wani karatun kirki. Ka te duk makarantun mu inda aka ce ma makarantu, wallahi inda ba private ka kai mu ɗanka ba, wallahi ɗanka sai dai ka gama shawagi ga titi ya dawo makaranta, ya dawo gida. Ba a karatu. Ai da jahilci za a mulkarka. Idan an baka ilimi, ka waye, ka san kanka, to ya za a yi ka shiga layin banza?
Wata kana ganin, kana ji cewa kenan rashin ilimi na ɗaya daga cikin abin da kawo banga siyasa kuma rashin sana'a.
Shi a babban Abin da ma gwamnoninmu ka amfani da shi domin su hana ɗiyanmu ilimi, su hana yaranmu ilimi, domin su ci gajiyar mulki.
To madalla, masu kallon mu, a nan ya kamata mu dasa aya a cikin wannan shirin na PDP Ke Magana, inda a yau ma tare da sakataren wata ƙungiya mai suna Gamjin Gusau Ambassador, wato Malam Bashar Garba Shagali Bungudu, tare kuma da ainihin Mashakuru Ali, Mashakuru Yahaya Bungudu, wanda shi ne jami'in sana yaɗa labarai a cikin wannan ƙungiya din. Don haka a madadinsa da kuma madadin ƙungiyar ta Gamjin Gusau Ambassadors da kuma ainihin jami'an da muka haɗa wannan shirin da su, Idris Gamo, da ainihin mai wannan hukuma ɗin Malam Bashir da Gusau, Yahaya Buhari Bungudu ke sallama da ku. Insha Allah mako na gaba za mu ji da wani matashi ko wani babban ɗan siyasa a cikin wani shirin na PDP Ke Magana. Sai wani lokaci, sai a jima. Muna godiya ƙwarai.
Godiya, Allah ya saka Allah ka mai kyakkyawan ƙarshe.
Insha Allah.
Dauda, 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 Dauda Lawal Dare.
Dauda Lawal Dare sai kayi.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Dauda Lawal Dare sai kayi. Ga dama ba mu ɗaukar hakkun yanzu talaka ya san hanya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Nisan ɗiya kamar na magarya, wallahi baya auren juya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Me ji ake wazance malam kurma me zai da zaƙin murya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Ba a bugan ba sannan a hanan kuka, Gusau ina zan ɓuya.
Dauda Lawal Dare sai kai.
Fannin tsaro da lauje a haɗi yau Zamfarawa mun sha fama.